Da kanka. Raddu salam, mayar da sallama, an maka sallama kana amsawa, kana yi ne makanka. Kafful adha, kamewa daga barin cutar da mutane, wato ba a son cutanka ya sadu zuwa ga wani. Amma ka gan shi ya ce al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Kuna zaune a base, dole an zo ana aikata wani abin da bai dace ba a idonku, shi ku hana, ku hana abin da bai dace ba. Misali ne, shi kuka gan wani saurayi shi da wata tsohuwa, shi yana janta yana mata tsawa, shi kuka yi tambaya wannan fa, shi aka ce mahaifiyarsa ne, yana janta har ta faɗi, yana mata tsawa, tana ba shi haƙuri, tana kuka. Kayan kamar ya kamata a yi hani daga barin wannan abin da yake, ya kamata a yi horo da hali kyakkyawa, a mai wa'azi. Kagan nan ba lallai shi ka zama malami ba a wannan lokacin, ba shi ka zama malami ba. Ta wani hanyar da ka yi kai ma samari magana mai hankali ne, ba shi ka ja mai hadisi sannan zai fahimci, ba shi ka ja mai aya zai fahimci cewa mahaifiyansa bai kamata ya raina ta ba. Nan ne kake gane cewa da'awa yana nan ga umumin musulmai gaba ɗaya. Sa'an nan da'awa da yake nan khas ma malamai da almajirai wanda suka yi alkawali da Allah tun cikin alamin zarra, Allah dai ba su ilimi, sannan kuma ilimin nan za su isar da shi zuwa ga mutane. Wannan kuma ya zama wajibi akan malami masani da ya ƙware yake da ilimin, shi ya yi da'awa, ya yi kira ta hanyoyi mabambanta da suka waffaru gare shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce man katama ilman, duk wanda ya ɓoye ilimi, yana nufin ilimi ta shari'a, ilimin da mutane ke amfanuwa da shi, aljamahu Allah bihi lizaman fi nar yawm al-qiyama. Allah madaukin sarki ya mai da shi linzami ya saka mai a wuyansa gobe kiyama. Sai lokacin da mai shi ya zama almajiri, ya zama malami, ya kware, yake da ilimi, yake da basira, yake da wayewa, ya san yadda ake da'awa da uslubin da ya kamata a yi da'awan, da kowane lokaci da yanayin da ake da'awansa, da kowane bigire da yadda ake da'awansa, da duk wanda aka fuskance shi da yadda da a mai da'awa, a lokacin da ya zama wajibi kuma a kansa ya yi da'awa. Sa wayannan su ne karatun da damu zo mu yi. Isa idan damu ba juna overview, abin da yau malam da ya zo ya karantar da mu, da ka gan kaman samun wannan social media da ya yi yawa a wannan zamani, ya bunkasa kuma ya yi yawa, ya bar mutane da yawa suna mai da kansu masu da'awa. Kagan wani iya magana ne, ya soma maganansa ya iya yi magana minti 10 bai jan aya ɗaya, bai jan hadisi, shi dai ka ta ji yana ce Allah ma ya ce tashi in taimaka maka. Wai Allah ma ya ce tashi in taimaka maka, amma bai ja ayan nan da ke gwada tashi in taimaka maka ba. Wani ya bani wannan ayan tashi in taimaka maka, an ya bani ayan tashi in taimaka maka. Gan ba mu da tashi in taimaka ma cikin Kur'ani ko? Amma ko wani ayan da ke ba da wannan ma'ana, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma kaga mai shin nan kace ya kawo aya, ya iya, ya iya, bai iyawa. Kamar wani ne da ya ce kamar Allah ma ya ce a girmama bako. Wai Allah ya ce a girmama bako, don shi yana ganin shi bako ne ya zo gidanka, yana son da ka bashi abinci, shi baka bashi ba. Ya ce baka Allah wai a girmama bako. Shi kace mai na Allah ya faɗi, na Allah ya faɗi. Shi ya shiru. Shi kace Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ka girmama bakonka. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Kaza abin da ya faɗi. Ya ce a'a, to annabi ya faɗi, wa ya ce mai ya faɗi? A man yuti'ir rasula kada ta Allah. Kagan shi dabara shi shigar da shi hakan ko ha shi sannan ne da ka gani kaman da'awa, kowa dai yi da'awa, Amma ya kamata da kowa ya saya cikin layinin shi inda ya kamata ya saya yi da'awa. Yasa wai don kana da camera stand, kana da phone da yake da lens mai kyau, pixels masu kyau ke ciki, phone da speedin shi yayi high, RAM shi ke da girma, phone da picture quality shi ke da kyau, shi kai da kanka kuma Allah ya baka picture quality kai don kanka. Amma da na ji 1 minute 30 seconds, shi na tun gane ƙarya ne, kuma shi na tun fara gajiya. Amma shi Allah ya hutar da ni don na gano ban iya sauraron duka. An ce mini saurari audio nan gani ko gaskiya ne ko karya ne. Ji mai shin, don ba malami ba ne, mai shin yana salo, kana gani yana jin Hausa sosai. Mutane da yawa kuma suna gani tun mai jin Hausa duka malami ne. Dai mai shi na Hausa sosai yana kwanta musu kamar irin actors da ke acting Hausa filmin nan. Wani kamar yana wani salo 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 ciki shana ganin malami. Ya ce duk wani uba da duk wata uwa ya kamata su bi hanyar da Annabi sallallahu alaihi ya nuna, kai manzo Allah ne ya nuna, su bi su sare ƴaƴansu daga barin hallaka da fitina na zamani. Duk wanda bai yi ma ɗiyansa ba, da su hallaka, da su fada fitina. Wannan abin nan kuma addu'a ne wanda shi yake ba mutane. Shi ne ce ɗaya da ya ce me yana ba mutane. Su ake yin wannan? Su ake babba da lakani? Mafi yawa masu ba da lakani ‘yan bida'a ne da bokaye. Wai ina ba mutane da yawa, ina ba mutane. Shi ya ce idan da sassafe tun ba ka yi magana da kowa ba, idan ka falka bacci tun ba ka yi magana da kowa ba sam, shi ka kama kan ɗanka da ke kwance yake kwana, shi ka ce ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Ka fade shi kafa 41, ihdina siratal mustaqim kafa 41. Yace wannan shine addu'a dukan shi kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gabani a saukar mai da al-mu'awwidhat, al-mu'awwidhatan, kula a'udhu birabbil falaq da kula a'udhu birabbin nas, gabani a saukar mai da shi, sai na da addu'an da yake karanta ma Hassan da Hussein. Yana karanta ya tattofa musu, u'idhukuma bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ka gani ko? Shi karanta ya tofa musu. Yanzu ga wannan kuma yana cewa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta wa yaro ihdinas siratal mustaqim. Yanzu muna son mu tambayi juna, ihdinas siratal mustaqim laifi ne? Laifi ne? Ba laifi ba ne. Ai aya ne, ayan Qur'ani. Yasa idan na zauna she na roki Allah ina ce ihdinas siratal mustaqim, ina maimaitawa ihdinas siratal mustaqim, na yi laifi? Bai laifi ba. Sannan kuma ma ko idan na kama kan dana ma sai na ce ihdinas siratal mustaqim, ba laifi ba. Amma idan na ba shi adadi wa 41, na ba shi lokaci, na kuma ba shi yanayi, wai kaka yi magana da kowa. Sannan uwa uba na yi ma manzan Allah kage, na ce shi ya ce a yi, kaga an samu matsala ko? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Naji wani shi mai da'awa ne, malami ne, ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan. Akwai bambanci man kadhaba alayya muta'ammidan da kuma man kazzaba alayya muta'ammidan. Akwai bambanci ciki, akwai difference, akwai difference in shadda, to akwai difference in ma'ana. Ya ma yana difference da ke ciki? Aha, a ba mu difference nan. Mu doki man kadhaba alayya muta'ammidan, ya ma'anar shi? In ka faɗi kai kuskure ba biyan kuɗi. Duk wanda ya min karya da gangan ko ya nemi mazauninsa a wuta. Man kazzaba alayya.
Ah, masha Allah, kai ƙoƙari sosai. Inda za ka gane shi ka koma ce Allah ce kazzabat Thamud. Kazzabat Thamud wa Adun, ce bil qariya. Akan kazzaba yana ta'addi da bi ba, ya karyatar da abu. Kazzaba, kazzaba Ad. Adawa sun karyatar. Sun karyatar da me? Da annabinsu ko da littafinsu. Sarka ce man kazzaba, wanda ya karyatar da abu, shi ka ce bil rusul ko bil Qur'an ko bil inzar ko bil da'watil islamiyya ko bil din. Kazzaba ya karyatar. Kagan kamar hadisin ba haka ba ne. Man kazzaba alayya, wanda ya min kage, ya min karya. To yana daga cikin waɗannan abubuwa wasu kanana da idan ka lura da su kake iya bambanta almajirai da wayanda ba almajirai ba, amma suna dokar siffa almajirci. Shi sa idan ka ga mutum ya kunna kamera, ya sa babban riga, ko ya sa wani jallabiya, ko ya yi rawani, ya je ya shirya, ya yi rehearsals sosai, abinda zai zo ya faɗi ya rehearsal sosai, amma da ya zo ya fara, da ya soma magana kawai shi kana iya ka gane kama a wan ba ma almajiri ma ba ne sam, ba ma almajiri ba ne sam. Ya ce Allah ya faɗi a cikin suratul Quraish, Allah ya faɗi cikin suratul Quraish. A take shi ka gane wa almajiri ne ba almajiri ba ne. Ko na ce a'udhu bi kalimatin lahi ta'ama min sharri shaitani wa ama, ce a'a, a take shi ka ce wannan ba almajiri ba ne. Mun gane. Isa mu duka da mu yi la'akari sosai. Da'awan amma tana nan, da'awa khassa tana nan. Baka sallake ka cross carpet ka je ka shiga inda ba wurin cin kasuwanka ba ne. Bayan wannan, yanzu kasuwan ilimi, ko dai karin ce kasuwa, ce wazifa ta ilimi da malanta da da'awa da masu da'awa ya yi kamari, saboda ya zama wata hanya da ake iya kuma samun ci a ciki. Ana iya samun al'aklu biddin a ciki. Misali ne da mu gane, kofan gidanku ne, kofan gidanku sai akwai wani plot 20 by 30. Shi Larabawa suka za su wuce, ko wani malami da ya wuce ce wannan da mu ya mu samu Larabawa suna neman fili su gina masallaci, shauka baya sha gina masallaci, sha ka fara sallah. To kai ma ka dan haddace daga Nas zuwa Amma, kuma kana iya dan kwaikwayon muryoyi, sa kai kai muryan Sudais, kai kai muryan Shatiri gobe, she jibi kuma she kai muryan Shuraim. Mun gane ko? Kana da kuma wani jallabiyan ka wani mai kyau haka, sha Allah ya baka wani fata kuma gemun ka masha Allah, a zadahu bastatan fil ilmi wal jism, kana da fata kuma fine. Sannan kuma muryanka kuma bagwarjen murya, murya mai na mazajin nan, wani murya mai lafiya ne, ba irin wani na cikin daki yana magana kamar mace, amma da ya fito ka gan shi wani lafiyayyen samari, amma muryar shi kamar mace. To a gan nan kika samu irin kwandon ga, kun gan shi kwando mai padlock nan, shi ka ajiye masallacin, ba shi kenan ba. Da an gama sallah, jama'a fi sabilillah a taimaka, jama'a taimaka fi sabilillah, jama'a taimaka fi sabilillah, aka gama sha kidaya, ai kuɗi ya zo, ko ba haka ba ne? Ko ba ku tanka ne? Mu duka almajirai ne, ba haka ba ne? Haka ne. Har ya zo ya kai zamanin yau, samari daga bezin wurin zaman su ma suna har hada kuɗi. Sun gano da iya ɗaukan cement one bag a yanka 40 blocks. Shi suka work suka gan kaman gina masallaci ma na da sauƙi fiye ga gina gida. Ai masallaci shi gina four corners ne kawai, ko ba ga shi ba? Shi a sa wani fila kaman biyu ciki kawai, sha kafa kwano. Isa bari mu gina masallaci. Muka gina masallaci, she mu doko almajiri mu biya shi ya taba mu sallah. She mu yi gangami a cikin masallacin nan, mu yi kira ga mutane, kowa ya kawo yaron shi a rubuta sunansa, da buɗe halka. La'asar duka an yi karatu.
Kuma an karbi 2 cedi. Shi kaga wayannan samarin suke karban kuɗi. Sa kullum an samu almajirai 100 misali, ana karban 2 2 cedi. Nawa kenan? Kullum an samu nawa? 200 cedis ko? 200 cedi wata da yayi nawa? 6,000. 6,000. Malamin nan mu bashi ma 1,000. An samu riba ko ba samu ba? An samu ko? To da ce da yi sake ba soma da wannan tsarin nan ba, shan kamar karatu ne muke son yaran mu su yi, ba makaranta kusa, yaran mu kananan ba su iya zuwa nisa. Gashi nan kuma mun samu wani almajiri ko wani malami cikin gwa, masha Allah, ya taimaka ma yaro ya karantar da mu. Shi yana karban 50 pesewas, 1 1 cedi, wasu ma na biya, wasu ba su biya. Wani ya sa jallabiya yanzu, wani rigan gidansa, wani yaro ma ya sheko daga gida ne ya zo, man shi ma bata san ya zo ba. Yaran shi ya tara su kawai yana zane su, suna ku karanta ita ko ya kare ya karbi coins shi. Sun zo sun gano kamar malami yanzu yana samun. Wani ya zo dokan buta zai kama ruwa bayan lasar, shi ga malamin na karban kuɗi, shi ce a'a, ga 5 5 cedi hannun shi, ga 10 10 cedi, ga coins. Shi yana ganin kamar shi aikin da yake yi kullum bai samu irin wannan kuɗi. Shi ya fara sama malam ido. In ya zo farko abin da ya ce wa yaran suna bata tabarmin masallaci. Na biyu shi ce yaran sun fasa glasin masallaci. Na uku shi ce yaran suna bata fan. Isa before ka falka, yara sun zo halka amma an kashe mita, ba kunna fan. Idan sama yayi baki shi cikin masallaci yayi dan duhu, amma ba su kunna light, an kashe mita. Ko yara sun je suna karanta Qur'ani amma suka je suka yi kama ruwa, ba su siya lolla don unlock pompi. Karshe shi a zo yara sun zo halka ba tabarmi, an kulle tabarmi, an fara yin ma malam makarkashiya. Yanzu malam ya zo ya yi sallama, wasu sun amsa, wasu ba su amsawa. Yaro na ya fara kwalisa, ya fara samun kuɗi. Shi je sai wani bicycle, ya zo halka ya hau bicycle, ya zo ya park bicycle shi, kuma shi yasa chain, shi ta ba su haushi ma, me yasa ma zai sa chain, mu ne barayi ko. Kun gan shi ya fara canza kaya, wani hula ma yake sawa, wani kiba ma ya fara yi. Ran da ya yi wasa, ide zane dan ladan ko ya kori dan committee chairman. Dan committee chairman, don dama committee chairman na jin haushin malam, shi sa yaro da ya zo halka ba kullum ake ba shi kuɗi ba, shi ya kori yaro. Ranar da aka zo ku iske an yi ma malam duka. To ka gan kamar wayannan hanyoyin nan ababe ne da mutane suka zauna shi suka lura suka gan kamar hanya ne na samun kuɗi. Isa mutane sun zamo ko bloggers ne, ko malumma ne, ko dai malumma ne, ko dai bloggers ne, baka ganewa. Blogger shi je sa jallabiya mai kyau, ya sa hula, ya pressing shi kyau, sifi gemunsa, sa ka bullo kanshi shi kana ganin kamar malami ne. Amma shi ya soma bayani shi kamar la ilaha illallah, la ilaha illallah, kan kamar ba kyau ko kankani. Dan ya try dai ja nassi, shi gan yana babba ta hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi ya zama wajibi gare mu mu koyi manhaji na da'awa, mu gane manhajin da ake bi a yi da'awa. Sannan mafi kyau kuma sosai mu gane siffofin shi mai da'awa. Alarammomi na nan, akwai wata aya cikin suratul Isra da Allah madaukin sarki ke kwatanta mana gaban Fir'auna da Annabi Musa ya zo yake magana da shi. Annabi Musa da ya yi magana, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, she Fir'auna ya ce mai, ya kai Musa, ni ina ganin ka kai mahaukaci, kai ka tabu, aljanai sun taba ka. Shi Annabi Musa ya ce mai, laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'auna. Me na bambancin masbura da mashura? Masbura wanda subur ya same shi shine wanda ya hallaka, ya tabe, ya yi hauka, aljanai suka tabe shi. Mashura wanda aka sihirince shi, kusan kamar sarautansa ya sihirintar da shi, yana cikin maye, Na girma, kujeran da yake zama kan nan ta haukatar da shi. Akwai bambanci. Shi sa nan da mu ce Annabi Musa ya zagi Fir'auna ko? Kai ka je ma wani wazi, shi ya ce kamar kai malam, ku bar muna haukan nan, ku bar muna haukan kun nan. Shi ga ce mai kamar in dai kuna da hankali dai kun gane ba hauka ba ne, kai zagi. Annabi Ibrahim lokacin da ya zo ya tambaye su, a da wayannan allolin nan da kuke ce kamar ni na ga karasu, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shi ya ce musu, bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Da suka je suka yi kusun kusun suka da suka ce kamar laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun, kai ka san ba su magana, kana cewa mu tambaye su. Shi ya ce a'a, uffin lakum walima ta'buduna min dunillah afala. Yayi zagi, yayi zagi. A ku yi magana, ku yi shiru. Bai yi zagi ba. A halin da ake cikin nan yana hukunta abin da zai faɗi kenan. Shi sa wani ya je ya yi da'awa wani wuri, kaliman da zai gaya ma wanda zai kira shi an ce ya yi zagi. Wannan kalima guda guda kuma an fade shi a wani wuri ba zagi ba ne. Ce kama a shi sa ashe kuna gano kaman ba su magana, kun san ba su magana kuke ba su abinci, kun san ba su magana kuke rokansu, tar da ku da abin da kuke bautawa koma bayan Allah. Me yasa ba ku a hankalta? Sa bature ke gaya ma yayan shi ko baban shi, "Dad, don't be silly." Sha ce bai yi zagi ba. Kai fa kai ka fari ka ce ma bakin mutum "Don't be silly," ka yi zage shi ko baka zage shi ba? Ya ce, "Oh, kamar yaranta mana, kaka yi yaranta." Ce wato kare na ne ka mai da ni yaro. Mun gane. To waɗannan na ababen da idan ba haka ba gane bambancin su ba, shana gwamasawa. Sa wani ne ya je zai je ma wani jabbari wa'azi, mugu zai je mai wa'azi, mugun kuma ya tun san gaskiyan kuma ya ki. Shi ya je shi kausasa mai zance, don ya tun san gaskiyan ne yake, shi kausasa mai zance. Ko kuwa mugun nan shi ya fara kaurara wa mai shi halshi. Idan mai shin nan mai da'awan nan in ya nuna rauni ya hau kan shi, shi ma ya dan nuna shi ma kuzarinsa da ƙwazonsa da bajintansa, shi ya bayani a gaban shi, ba a cewa ya yi zagi. To bil muqabil wani kuma ne ya je zai kira wani miskini zuwa ga musulunci. Miskini bai da wani tajabbur, bai da wani kantantara, bai da wani kilin bibi, shi da kira shi zuwa da kaje kawai shi ce kuma wallahi kai baka bar mun ga mugun aiki da kai ka shiga wuta. Ire-iren wanga ko kin ga mutanen banza ke yi. Ka kwadaitar mai ya bari, ya ce to in dai na shiga wuta bari in ci gaba da yi, ni mutumin banza ne. To ya kuma da zo kuma ana magana da mutumin banza, mutumin banza me kake buƙata gare? To wannan shine abin da ya kamata in baka bambanta ba, kawai shi mutum ya doki aya, shi ya doki aya ɗaya, shi ya lauye kowa. Dan malami yayi da'awan akida ya dan yi zafi, shi a ce mai Allah ce udu ila sabili rabbika bil hikma. Shi yasa duk mai kuwa bai da hikima kenan. Wal mau'izati al hasana, idan ka ce bid'a, ka ce shirka, ka ce fasikanci, ka ce munafinci, shi a ce kamar ba kai wazi mai kyau ba. Malam, duk mazinaci in ya ji kana wazi kana ce zina zina o zina zina, ya ce baka yi wazi mai kyau. Barawo da bai zina ya ce masha Allah yau wazi ya yi daji. Barawo kuma shi aka ce barayi, barayin da ke sata motoci, ashe ya sata motar wani ma ya zo masallaci da shi, shi ce yau zagin mu aka yi, zage-zage zalla aka zo yi. Shi sa waɗannan shine ababen da ya kamata a kula, a kula sosai. Kada doki aya ɗaya, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Allah ce ai wazi akan basira, ai kan basira. Ya basira shine Qur'ani da hadisi. Basira shine ayi shi kan sunna, tsari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hikma shine ayi shi da hujjoji. Idan ba haka ba, Shi ka gan ana wasa kura cikin idon mutane. Shi sa ka gan ana tag malumman da ke da'awa suke dan zafi, shi ana ganin su ne miyagu. Malam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don kansa da'awansa da yayi bai yi shi da siffa iri ɗaya ba. Mai sahabbai suka gaya mana idan manzo Allah na khutuba, yace idza khataba Rasulullah ala sautu wa ihmarrat ayna ka an washtadda ghadabu ka annahu munzir jaysh. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana khutuba ala sautu, yana daga murya sosai, muryansa na daguwa. Yawa yayi juma nan, suwa suka yi juma nan, wasu ayoyin idan malam dai karanto su yadda yake daga muryan shi, ayan na buga zuciyanka, shi gabanka na fadiwa. Haka ke kutuba. Ba ka zo ana kutuba mutane na kwana, malami na kutuba ce barayin nan kaman dai sun yi satan nan ne, she ba su yi ba, she kuma suka yi, she ba su yi ba. Satan ma ko farin sata ko bakin sata. Manzo Allah sallallahu alaihi yana daga murya yana hutuba, ishtadda ghadabu, yana fushi ne, ihmarrat aina, idanunsa na ja, ka annahu munzir jaysh, kaman komanda ne da ke command sojojinsa. Ka taba ganin komanda yana command sojoji yana lallashi? Yana lallashi? Ba lallashi, saboda daji a tunkari sarmakatai, daji a face mutuwa, shi sana zuwa da jan ido. Isa kagan idan kana saye kana wa'azi kayi aggressive, kagan muryan kana zuwa sama. In kana zaune kayi relaxed. Shi yasa malami mai tafsiri yana sayawa ko yana zama? Yana zama. San ana tafsiri sha zauna, ko ba haka bane? Ha, idan ana karantar da Riyadus Salihin sha yi sha zauna. Amma aka je wa'azin waje, an je unguwan karuwai ko unguwan barayi ko unguwan yan kokin, wa'azin dare a waje, an zauna. Malam, maulidi kenan ake sha kawo babban kujera a dora shi sama kamar kan gidan bisa, ana zaune don da gata nan gata nan. Ce shehu, shehu yayi kaza, shehu shehu shana jin daɗi, an zo jin daɗi a shaka tare, ka gane. Amma aka je wa'azin dare, wa'azin waje, da ya tsawatar da mutane. Bayan Allah na cikin dakunansu, wasu na cikin sabon Allah, unguwa ta yi dauda da sabon Allah, an zo a wanke unguwa, a yi dawa, shi a yi zafi. Aka zo kan mimbari, manzo Allah sallallahu alaihi yana zafi, amma an zauna da yi lecture. Mun gane ko? An zauna da karantar da almajirai, kamar yadda aka ba mu muzakkiran ga da yi karatu, kaga malam, kaga muryan shi ya zo kasa, ko ka zo da karantar da almajirai nahau fil madi, kana yi rap, kai kuwa, kai kuwa an ji tsoro ko? Aha, amma idan ka zo kana karantar da batun aqida, kana sawatar da mutane batun wuta, shi kai jahido. To wa'annan duk gaba da tsari ne da ya kamata a kula da shi. Yasa kaka zo da kake karantar da kabli da ba'adi, shi ka ta kuwa kabli da ba'adi, kana kara, kana koya yadda ake alwala, kana sawa. Ai bayan hakan nan. To waɗannan duk gaba suna babin da ake shi sa idan amawa suka zo suna gwamasa mana lamari, shi mu mu iya mu bambanta ma al'umma, bambanta mutane, musamman wannan ayan nan da ake cutar mutane da shi, udu ila sabili rabbika bil hikma. A samu wani sarki aka kamo malami na kauye, ya je yayi wazi, yayi dawa, ya dan yi zafi kadan. Bil hikma shine ayi mudarat da mudahana da mutane. Dama Allah ce waddu law tudhinu fayudhinun. Mun gane. To Allah madaukin sarki ya samu gane. Isa ina son yi tambaya, ina son jefa wani tambaya. Me yasa malumma kuma, bar mu ba almajirai, don kun ce malumma na yi, me yasa almajirai suka sake space nan suka ba bloggers da idan suka kama kamera da mic suna magana suna yin kamar su malumma? Wani lokaci shi ka ga blogger ma Ya zo ya yi tabargaza, ya zazzagi addini, shi kaga almajirai kuma na share. Wani lokaci ya zo dai tabargazansa yana share, yana ce, "Don Allah," yana jiran mutane su hau. A ce, "Ku share mini, ku share." Daga malumma kuma na share, almajirai na share. Me yasa? Me yasa aka sake musu space nan? Me yasa aka yi haka? Me ya kawo haka? Me ya kawo haka? Me?
Hasada na ce.
Hasada. Hasada wanda wa ke yi mawa?
Wani lokaci za ka samu yana support wannan malami, bai support
Insha Allah.
malamin.
Wani ana, salamatu lafiya. Ana zagin dan wansa malami, bai son batun malami, bisa yana support blogger na zagi malami. Na'am, doctor ya shigo. Sa, mun saya.